A yanzu yanzun nan ƙasar Isra'ila ta fidda sanarwar kame ragowar jirgin flotilla guda ɗaya wanda aka bayyana cewa ya zille mata tare da faɗawa kan ruwan yankin Falasɗinu. Zuwa yanzu Isra'ila ta fidda sanarwa a hukumance cewa ta samu nasarar kame wannan jirgi. Ƙungiyar International Flotilla Sumud ta fidda sanarwa a safiyar yau Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 ta tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta kame jirgin ƙarshe na flotilla da ya saura wanda ya nufi zuwa zirin Gaza, wanda hakan ke nuna cewa ƙasar Isra'ila ta kame baki ɗaya jiragen flotilla. A halin yanzu babu jirgi guda da ya saura a hanyarsa ta zuwa yankunan zirin Gaza. A cewar sanarwar, jirgin Marinette wanda yake ɗauke da 'yan fafutuka daga mabambantan ƙasashe ya kasance jirgi na ƙarshe wanda ƙasar Isra'ila ta kame, wanda ya rage masa tsawon mil 42 kacal ya isa zuwa ga bodar tsandauri ta zirin na Gaza. Wanda hakan ya bayyana adadin jiragen da aka kame zuwa jirage 42, kowanne shaƙe da kayan da nau'ikan kayan agaji domin isa ga yankin na zirin Gaza. Martanin International Flotilla Sumud ta bayyana cewa an kame dukkanin jiragenmu ba bisa ƙa'ida ba, sannan an yi garkuwa da waɗanda suke ciki, wanda har kawo yanzu ba mu san guraren da ake tsare da su ba. Daga Barcelona, inda aka tabbatar da cewa gwagwarmayar ta faro, zuwa Tunisia, Berlin tare da Madrid, an tabbatar da cewa an samu ɓarkewar mummunar zanga-zanga a cikin yankunan. Daga yankunan Latin Amurka zuwa babban birnin na Spain, an tabbatar da cewa akalla mutum 15,000 ne sai gudanar da babbar zanga-zanga, inda suke bayyana cewa Gaza ba ke kaɗai bace ba, muna tare da ke, wajibi ne a samar da cikakken 'yanci ga ƙasar Falastinu. A Dublin, iyaye sun bayyana damuwarsu akan 'ya'yayensu wayanda aka kame wayanda suke cikin ayarin jiragen na Flotilla Sumud. Yayin da aka samu babban taron zanga-zanga a Jamus, Girka, Faransa da kuma ƙasar Ireland. Daga Isra'ila, martanin Firaministan Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa na yaba wa sojojinmu akan yadda suka nuna ƙwarewa na daƙile wannan aiki cikin nasara tare da tabbatar da cewa ba a ƙetara wurin da ya kasance iyakar yaƙi ba, domin ba a samu cin zarafin ƙasar Isra'ila ba. Sai dai a ɓangare guda, hukumomin kare 'yancin ɗan adam ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya sun soki matakin, inda sai kira shi da a matsayin sata da kuma karya dokar ƙasa da ƙasa. A gefe guda kuma, halin da yankin na Gaza yake ciki, ma'aikatar lafiya a Gaza ta tabbatar da cewa a safiyar wannan rana zuwa wannan lokaci Isra'ila ta hallaka akalla mutum 52, ciki har da babban likita wanda ya kasance dan ƙungiyar nan ta Doctors Without Borders. A gefe guda, a wannan rana adadin waɗanda suka rasa rayukansu da kuma Falasɗinawa ta fitar ta ce akalla mutum 66,225, wani adadi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da sahihancin lissafin. A ƙasar Birtaniya, an bayyana ƙungiyoyin ma'aikata USB da CGIL sun jagoranci yajin aikin gama gari baki ɗaya tare da gabatar da zanga-zanga a manyan guraren tashi saukar filayen jirage da kuma jiragen ƙasa, inda ya kawo mummunan cunkoso tare da ɗage saukar jirage da tafiyarsu a cikin yankin na manyan biranen ƙasar. A ɓangaren siyasa kuwa, martanin mataimakiyar firaminista wato Matteo Salvini ya bayyana cewa a iya ranar Juma'an nan kaɗai akalla mutum miliyan 1 a ƙasar ta Italy sun makale a kan jiragen ƙasa, inda suka rasa hanyoyin sufuri baki ɗaya. Sai dai a ɓangare ɗaya, an zargi babban ministan nan na ƙasar Isra'ila mai mummunan ra'ayi, mai mummunan ƙuduri, wanda a halin yanzu wato Ben Gvir, ya ayyana waɗanda aka kame a cikin jiragen Flotilla Sumud da cewar 'yan ta'adda ne. A cikin wani gajeren bidiyo da aka wallafa, ya nuna Ben Gvir yana ƙalubalantar waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin jiragen na Flotilla na kayayyakin agaji, inda yake furta musu cewa ku 'yan ta'adda ne, ma'ana yana ƙalubalantar su.